صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. السلام عليكم يا مسلمين. Gode wa Allah ya ba mu imani, ya ba mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ba mu imani da shi, mun gode wa Allah. Allah yastafi min malaikati rusulan wa min an-nas. Ubangiji a ganin damansa shi ke zaɓen manzanni a cikin ‘yan adam, yana zaɓen manzanni a cikin mala'iku. Bambancin mala'iku da annabawa, mala'iku jikinsu ɗaya ne, annuri ne, ruhi ne kadai, babu jiki irin namu. Amma annabawa su ma jiki ne kamar na mala'iku, sai aka dabaibaye jikin da jiki irin namu. A zahirinsu kamar mutane ne, a baɗininsu kuma kamar mala'iku ne. Allah ya zaɓe su, ya bibita su a ganin damansa. Wanda ake kiransa annabi mutum ne ba, mutum ne namiji. Allah ya zaɓe shi. Annabci da manzanci ba a samun su ta wajen ko yawan ibada ko yawan wani abu. A Allah kawai ya ganin dama ya zaɓi mutane mai da su annabawa ko kuma ya zaɓe su mai da su waliyai. Irin maganganun da suke yawo kwana-kwana na auzu billahi da irin waɗannan maganganu. Janibin annabi da kansa da janibin sahabbai a shiga ciki a shiga yin waɗansu abubuwa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai waɗansu suna cewa wai annabi ya yi baƙi, sai ya haɗa kowane baƙo da wanda zai saukar da shi a gida, sai waɗansu ka saura guda biyar, ba a samu wanda za a haɗa su ba. Wai sai annabi ya ce mu je da ku gida, ya je da su gida. Wanda ya je gida sai da ya ce wa Ummul mu'minin Aisha, ki ciyar da mu, ki shayar da mu, ta kawo abinci, ta kawo abin sha. Wai tana yawo a cikin ƙatti. La ilaha illallah. Su sahabbai fa suna ganin Aisha uwarsu ce. Uwar mutum don tana kaiwa, tana kawowa, tana kawo masa abinci, tana kawo masa abinci, wani ne sai a ce mace tana yawo cikin ƙatti, sahabban ne ƙatti. Yadda Allah ya zaɓi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haka ya zaɓi sahabbai ya haɗa shi da su don su taimake shi isar da aikan Allah. Su sahabbai gaba ɗaya suna ganin annabi ubansu ne, suna ganin matansa iyayensu ne. Annabi wa bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhum ummahatuhum. Aisha nan ko Abubakar faɗanta ne, tun da yake mumini ne, ba Ummul mumini take ba, ai Ummul mu'minin ce Aisha. Ai ko Abubakar ai ɗanta ne, balle sauran sahabbai. To tana kaiwa tana kawowa cikin ‘ya'yanta, tana kawo musu abinci da abin sha, wani abin duba ne, wani abin mamaki ne mace da ‘ya'yanta. Dukkan sahabbai suna ganin annabi fa uwansu ne, dukkan su gaba ɗaya. Ba ma sahabbai, Shehu Ibrahim yana cewa lizillika ya bil anbiya wa kulluhum yaraka aban lil kulli awfa wa arhama. Annaba gaba ke ɗaya suna tarewa ne inuwanka ya Rasulullah. Dukkan suna ganin suna ganin suna dukkan su suna ganin ka baban su ne mai cika alkawari, mai tausaya musu. Annabawa fa, idan annabawa suna yi wa annabi kallon baban su ne, in ji shi Ibrahim masani. Sahabbai kuma matan annabi ana kiransu ummahatul mu'minina. Ai kowa daga cikin su ai ɗanta ne a cikin sahabbai. Yana suka, a'udhu billahi, janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ai su inna Allah hashtara min anfusihim amwalahum bi anna lahumul janna. Allah ya riga ya sayi dukkan rayukan muminai da dukiyoyinsu da komai nasu, Allah ya saya ya biya da me? Ya biya su da aljanna. Aljanna ba ta iya shiga duniya balle a kawo musu yanzu. Ba wai abu ba shi ya kai ba, a'a, ba wurin sawa ne. Aljanna tana iya zuwa duniya ne? Ɗaki ɗaya na aljanna ba iya shiga duniya. Ta yi kaɗan. Ya biya su da aljanna, ba wurin zuwa ne, sai an je lahira a same ta, ba za ta zo ta same ka yanzu a nan duniya ba. Komi nasu na annabi ne. An taɓa yin baƙo ana kiran sa, to yana da munin fiska. Idan ya zo zai zauna gaban annabi sai ya tattare wai kar annabi ya ga mummunan mutum. Kada sai wata ran ya samu sa wuf sai ya zo ya faɗi gaban annabi sai ya rasulullahi, yanzu munin na ko zai bani shiga aljanna? Ce menene ya ce? Yau wata na kaza kenan na zo wurin ka ba a bari na zo gaban ka saboda muni. Annabi ce za ka shiga, ba ka kai musulmi ne ba? Ce tun daga garinmu ne musulmi ne. Ce bari ba nuna maka. Jama'a yanzu a garin nan Madina wace budurwa ce cikakkiya ta fi kowace budurwa kyau? Aka yi tunani, aka yi tunani, aka ce ai sai dai wancan yar ne a yanzu dai kam ba ka manta. To ka je ka tambayi gidansu, ka je ka ce musu na baka ita.
Sallallahu alaihi wasallam.
A Allah ya riga sai komai nasu ba.
Na'am, na'am.
Allah ya sai kayanka ya biya da aljanna. Akwai inda za ta shigo ne aljannar a duniya? Kayan ya zama nawa kenan? Na Allah. In Allah ya sai kaya, wane ne wakilinsa wanda zai karɓa? Da ya je ya sallama nan ne gidansu an ce, sai uban ya leko sai ya gaji, ya ga mutumin ne da ake tattarewa kar annabi ya gani. Kai, me ya kawo ku gidana? Sai ce annabi ne ya ce ya bani yarka wance mace. Kar kai masa ƙarya, kar kai wa annabi ƙarya. Wallahi haka ya faɗa. Sai budurwar ta leko ta ce wallahi ba maka yarda yanzu nan Allah zai ko ayoyi su yi ta zagi mu. Ba maka yarda wallahi yanzu nan Allah zai sauko ayoyi su yi ta zagi mu. Ka yarda, ni dai na yarda.
Allah akbar.
Shi kenan ya koma. Da ya koma ya ce wa annabi ai ya ce wa ƙarya nake yi. A shi ko ya ji tsoro sai ya biyo shi a guje. Ya faɗa wa annabi ai ya ce mini ƙarya nake yi, ga mai mutum ya zo. Da ya zo ya faɗi ya gaisuwa sai annabi ce me za ka gaya mini? Na yaki mutum yana gidanka ka ce ƙarya yake yi. Wallahi ya rasulullah komai na munaka ne, wallahi ya rasulullah komai na munaka ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
To shi kenan ka je wajen Usmanu ka ce baka kuɗi kaza, ka je wajen Abdurrahman bin Affan ba kuɗi kaza, ka je wajen wani ba kuɗi kaza. Maza maza ka haɗa kayan amarya. Ya je kasuwa da wannan kuɗaɗen sai aka kaɗa gangan tafiya yaƙi. Sai ce har amaryar me yaƙi zan tafi, sai kayan yaƙi. Sai aka je wurin yaƙi, kayya kayya ana ya sa rawani ya rufe fuskansa sai ido yake wuta. Yana kashe kafirai, yana annabi ce ina aka samu wani jarumi ne, ai angon nan naka ne.
Allah.
Ka samu sai yayi shahada.
Allah.
Annabi ce Allah sarki, ana masa ruwa budurwa ɗaya ga ƴan matan aljanna suna taransa. Ana masa ruwa budurwa ɗaya duniya ga ƴan matan aljanna suna taransa. To haka sahabbai suke, su ƴaƴan annabi suna ganin su ƴaƴan annabi ne, matan annabi iyayensu ne. Lokacin da Allah ya gaya wa munafukai, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir ma hum bimu'minin. Wa minan nasi, Allah ya ce musu a cikin mutane man yaqulu, akwai mai cewa amanna billahi, mun yi imani da Allah da ranar lahira, ƙarya suke su ba mu ne ba ne. Yukhadi'una Allah wal ladina amanu ma yukhadi'una anfusahum, suna yaudaran Allah ne su sun yi imani, suna yaudaran mu'minai ne sai sun yi imani, ba sa yaudaran kowa sai kansu. Ya gudu marar ciwo ne zuciyarsu ba za da mulla marada wani zan wa za ki lau aminu kama amanan nasu, idan an musu wa'azi ce ku yi imani ma kyakkyawan imani kamar yadda mutane suka yi imani. Qalu a anuminu kama amana suha'u, Allah ya kira su da farko mutane. Ku yi imani yadda mutane suka yi imani mana, ka awan Abubakar da Umaru da Usmanu da Ali da sauran manyan sahabbai da sauran dukkan sahabbai wanda sun sallama wa annabi ciki da bai, ku zama haka. A'a, so kuke neman mu zama kan wawaye? Komi naka na wani mutum ne, sai yadda yi da kai, sai yadda yi da kayanka. Ka zama wawa, ka sallama kanka da kayanka duk a hannun mutum ɗaya, sai yadda yake yi da kai. Kama amana sufaha qalu nun. Allah da aka taɓo su Abubakar da Umaru da Usmanu da Aliyu da sauran sahabbai, aka ce musu wawaye, ai Allah bai shiru ba. Qalu anu'minu kama amana sufaha, Allah ce ala innahu sufaha. In ba ku san wawaye ba, ku zo ku ga wannan mutane munafukai, su ne wawaye, ba su Abubakar da Umaru da Usmanu da Aliyu ba. Su ne wawaye, ba sabon manzo Allah ne ba. Wai wanda ya sai da kayansa bashi wa ɓarawo, da wanda ya sai da kayansa takarda shi tafi wannan ya ba kai ce in ka je banki za a ba kuɗi, ba kowa ne kuɗi ya sai ka sayar masa da kayansa, da wanda yake da cek na gaskiya ka ki ka sayar masa, wannan mai kowa na ka sayar masa, wane ne wawa cikin mutum biyun nan? Wanda bai sayar wa Allah fa ya sayar wa shaidan. Wanda bai sayar da kayansa wa Allah fa ya sayar wa shaidan. Allah ya ala inna musu ala kila lahu. Har lokacin da wa za ki law aminu kama amana nasu qalu nu'minu kama wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatin wa idza khalu ila shayatin. Sai Allah ya ce idan sun gamu da mutanen kirki sai su ba mu wani ne su ba mu, amma sun kadaice, in sun kadai koma sun kadaice da shaidanunsu. Allah ya kira mutanen nasu shaidanu, ba su suna kira mutanen Allah wawaye ba, Allah kuma sai kira su shaidanu. Wa zai khalu ila shayadinihim, tunda sun zagi Abubakar da Umaru da Usman da sauran sahabbai sun yi musu wawaye, to bari a kira su shaidanu. An gama ce sun mun bukumun umin fulani, ga sun banda ma sun zo shaidanu da su kurame ne, ba sa jin maganan gaskiya, makafi ne, ba sa ganin gaskiya, kuma baibayi ne, ba sa iya faɗin la ilaha illallah. Kaga da an taɓo sahabbai Allah baya shiru, sai da an zage su sai musu zagi, wanda zage su a zage shi zagin da ya fi wancan muni. Ya jama'a musulmi, annabi ne za a mai da shi kamar mutum? Lokacin da aka ɗaura auren Khadija, uwar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana da shekara 25. A lokacin an aiko masa da wahayi? Ba aiko ba, an haramta wani abu. Ana zaune kamar da dai. To wai lokacin da babu shari'ar musulunci, idan mutum ya sha giya ya yi laifi, wa ya hana? Babu. Wai yana cewa wai lokacin da aka ɗaura auren Khadija, iyayenta sun sha giya sun yi tatil, kike zama kaza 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 kaza, auren da aka ɗaura cikin magagin giya, auren annabi za a ɓata? Suna magagin giya, to giya mai cece wurin wanda ba Allah bai haramta ba, kamar ruwa take lokacin da ba haramta ba. Sai da aka je an yi wa giya hawa wajen uku kamun haramta ta. Da farko an yabe ta ne wa min samaratin nakhili wal a'nabi tattakhiduna sakaran wa rizqan hasanan. Aka komo daga ba su sai na baka suna ce wallahi giyan nan wallahi wata zai kun ji an hana, ba ta dacewa da addinin mu. Wata za ku ji to wai dai ba dai hana din ba. Su Abubakar, shi Abubakar ba shan giya. Su manya irin su dai wurin suna sha, amma shi ba sha. Wata za a hana. Sai har dai ta kai ga su tambayar manzon Allah. Muna tambayar labari da giya da caca kan yaya suke ne. Wa yasalunaka anil khamri wal maisir qul huwa fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas. Ai sha'anin giya da caca akwai zunubi babba a wurin shan giya.
Akwai zunubi babba a wurin mai caca don zage-zage da hargowa. Amma kuma suna da amfani, mutum ya sha giya sai ya mance dukkan baƙin cikinsa, ba zai damu da komai ba, duk damuwansa ya mance da shi. In sha giya kaga ta yi masa amfani, kuma sai ya ji a lokaci ne sarki, ya fi kowa in ya sha giya. Kaga amfanin giya kenan. Shi kuma caca za ka samu kuɗi a banza ba ka wahala ba, suna da amfani, amma wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Amma zunuban da za a samu in an sha giya ko in caca, kamun a samu amfanin, zunuban sun fi amfanin. To sai sahabbai suka shi biyu, wani suka ce tun da Allah da kansa ya ce tana da amfani, bari mu sha mu yi. Wani suka ce ah, dai ya ce ma zunubin ya fi amfanin yawa, ba za mu sha ba, ba za mu yi ba. To ana nan sai nan aka sa limami ya musallan magariba a cikin manyan sahabbai. Shi wanda ya zo ya riga ya bugu, sai ya karanta kuliya, baya faɗin lala ɗin na cikin kuliya. Qul ya ayyuhal kafirun a'budu ma ta'budun wa antum abiduna ma a'budu wa ana abidu ma abadtum. Babu wala babu dada. A a a a la taqrabu salata antum sukari. Kar wani ya ƙara yin sallah yana buge da giya. Kar wani ya ƙara yin sallah yana da buge da giya. Hatta ta'lamu ma taquluna, sai mutum ya watsake ya san abin da yake faɗa. To shi sai suka wanda suke sha din sai suka mai da ita daga sassafe sai a sha kamun azhar da an watsake, bayan sallar isha a sha kamun gari ya waye lokacin sallah an watsake. To ana nan ana nan har sai aka yi wani biki, aka yi wani biki, ai aka sha giya, aka bugu, aka yi ta zage-zage, ana dukan juna da muka-muki, ana jina-jina. Kenan sai aka je shari'an wannan abin da ya faru. Sai wanda ya bugu na ce halantum illa abidun li abi, duk wanda nake gani a nan bawan ubana ne, duk an kuma bayan ubana ne. A'a, magana babbar magana, annabi yana wuri ka faɗi wannan magana. Daga to daga yau innamal khamru wal maisiru wal ansab wal rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Inma yuridu an yuqi'a bainakum adawata wal baghdha fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salat fa hal antum muntahun. Sai suka intahayna intahayna, na ce kun bari daga yau, a mun bari mun bari mun bari. Daga nan ne aka haramta giya gaba ɗaya. Nan ko a Madina ne aka yi wannan. A Madina ne aka yi wannan. Giya ba ta haramta ba gaba ɗaya sai a Madina. A lokacin manzo Allah ya kai shekara wajen 50 da wani abu, aurensa kuma shekararsa 25 yi aure. To menene laifin mutane in sun sha giya lokacin da ba haramta ba? Ba laifi. To shi mara kunya din sai yana danganawa a Khadija da sahabbai da iyayen Khadija wannan magana, wasu sun sha sun yi tatul aka daura auren. To yana so ya bata auren kenan fa, matsiyaci. Su ya mutane suke nema, ya mutane suke nema su mai da annabi kamar mutum. Wurin na ma na basharun mislukum amma yuha ilayya. Ni mutum ne kaman ku amma ana min wahayi. Ko wani bashar ne yake wa wahayi?
Na, wane mutum?
Annabin za a mai da shi kaman mutum?
Subhanallah.
Aka lissafa abubuwan da za a lissafa aka dangana masa ɗin har aka zo lokacin da ya ce ku bani wani abu rubuta muku wanda ba za ku ɓace ba har abada. Sai su zai na Umar suka ce ya Rasulullahi, ai Qur'ani yana hannunmu ya ishe mu. Qur'ani yana hannunmu ya ishe mu. To a lokacin da annabi ya ce a bashi wani abu ya rubuta, in an rubuta an bayar ba za a ɓace ba har abada, Allah yana nan ko baya nan? Allah ne ya hana ko Umaru?
Allah ne.
Bayan ga ba su Qur'ani ba akwai sauran wani abin da ba bayar ba? Akwai wani aika ne wanda annabi bai isar ba kamun ya bar duniya? Babu. Wannan ma ana lissafa shi daga cikin abubuwa, wai ba don Umaru ba. Ba don Umaru ba da sai yaya? Allah ya yi magana akan maganar, ya ce sahabbai sun yi laifi, annabi ya ce a bashi abu ya rubuta, sun hana, sun yi laifi, bai faɗa ba. Shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam rukuni ne daga cikin rukunan musulunci, rukunan addini, alkitabu was sunna wal ijma'. Al-aqwal wal af'al wat taqrirat. Abubuwan da annabi ya faɗa duk sun zama addini. Abubuwan da annabi ya aikata duk sun zama addini. Abubuwan da aka aikata a gabansa bai hana ba, ya gani ya sani, ya zama addini. Kuma abin da aka aikata ba a gidansa ba ma, inda an ba shi labari ya san abin bai hana ba, ya zama addini. Domin annabi baya barin mutane su saɓi Allah ya shiru. To ai da aka ce a bari ya alƙur'ani ya ishe su din, ai da aka bari din yanzu an rubuta wani abu ne bayan ƙur'ani? To annabi baya shiru in ana ba za a yi ɓanna ya yi shiru ba. Shine aqwal, af'al, taqrirat. Abubuwan da ya faɗa, abubuwan da ya aikata, abubuwan da ya yi, aka yi, a gani bai hana ba. Ai bai magana ba. Ba ce Umar don me kuke cewa kar a bani rubuta? Annabi yana rubutu ne? Ko yana rubutu ne? Baya rubutu dama. Waɗannan mutane imanin su baya kusa da su. Imanin su baya kusa, suna so su tube wa annabi din ma isman da Allah ya bashi. Ne ba annabawa wanda suke na bayan sama balle shi. Wai kuma wata mace ta zo tana kwalisa, a'a kwalisa, sahabi ce ta zo gaban annabi tana kwalisa, wata ce ili ilaika hajatu ya rasulullah, ina da buƙata gare ka. To wai yar annabi ce fa tunda bai aure ta ba. In ta zo ta samu babanta cikin jama'a da damuwarta ta ce ina so in ganka ya rasulullah.
Ya juya ma sha'awa ya ce, sha'awa ya ce, da sha'awa ma ya faɗa dai da sha'awa ya ce.
Wai a matsayinta na yasta ta zo wajen babanta da complain, kukan damuwa, amma ta ga mutane da yawa ba za ta iya faɗa cikin mutane ba. Ta ce ina so, ina da buƙata, ina da buƙata gare ka. Ba ta ce fa ina bukatan ka ba, ina da buƙata gare ka. Annabi ya ce ya ummu fulani, ki zabi duk inda yake so ki zauna a cikin sikakul Madina, a cikin hanyoyin Madina, ki zaɓi duk inda yake so ki zauna, zan zo same ki. Ya ce ta je wani ɗaki ne a wani gida, ko gidansa ko gidanta ko wani gida, fi sikakil Madinati, a hanyoyin lungunan Madina, duk inda yake zauna zan zo same ki. Kowace magana ne za ta iya faɗawa babanta a cikin jama'a. To sai ya same ta, ta gaya masa damuwansa, ya warware mata, ya dawo. To ina laifin wannan? Ɗanta ne ba mace wai a zamanin annabi kowace in dai bai aure ta ba to ƴarsa ce, sai ran da ya aura ta zama matarsa. Duk duniya ‘ya'yansa ne maza da mata. Annabi aure bil mu'min min anfusihim wa azwajuhum ummahatuhum. Cewa tana yawo tsakanin katti, har sahabban ne katti, ‘ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba su da kunya, ba su da imani. Kuma hujja da wani ya bayar ce abin da ɗan gumi ya faɗa wajen fifita ba don Umaru ba da kaza kaza kaza, wato kenan Umaru shine mai nuna wa annabi abin da mai kyau wanda ba shi da kyau, ba don shi ba da wani abu ya sami mu musulmi.
Sai mai amsa ya ce wannan maganan fita daga musulunci ne, duk wanda ya dangana wa annabi ko rashin hankali ko wani abu mai kama da wannan ko rashin tunani, fita ne daga musulunci. To don me bai ma shi dan Gumi yadda aka yi wa Abdul Jabbar ba, a rufe masallacin sa, a rufe wurin karatu sa, hana shi karatu? A'a, ai Kano ba kaman Kaduna ba. Kaduna ai bariki ne. Kano ku birni ne wanda yake da matakai iri-iri, ba zai yi wa rashin kunya a zauna lafiya a Kano ba. Soyayya annabi hawa uku ne. Akwai mutanensa masu sonsa, akwai mutanensa masu sonsa da kyau, akwai mutanensa ko masu begensa. To masu begen nan fa su sai baba ta gani, ba za ka faɗi mummunan magana wa annabi su ganka su barka lafiya ba. To irin masu begen nan suna Kano. Wani zai zabura ce ko za a kashe sai na yi kaza da shi, ko za a kashe ni zai tsalla. Akwai wanda na je ina faɗa ce abin da na je faɗa ɗin nan da ji shi garan mutu. Wai in ya same shi yana yin waɗannan maganganun a tsaye, ya kake zamani ba tsalle zai shaƙe shi ba? Abin da ya sa Kaduna da Jos suka zama daban a arewacin Najeriya, ba mulki a Kaduna, ba mulki a Jos, bariki ne kawai. Ba mulki a Kaduna, ba mulki a Jos, bariki ne. Shi yasa izala ta yi ƙarfi a waɗannan wuraren don ba mulki. Izala ba Kano ba kaman Kaduna ba, Kano ba kaman Kaduna ba, ba kaman Jos ba. Abin da za a yi a Kaduna a share ya zauna lafiya, a Kano in an yi ba za a zauna lafiya ba. Yanzu nan waɗansu za su yi tsalle su shaƙe mutum ko za a shaƙe su. Ya za a mai da annabi kaman mutum, matansa a mai da su kaman mutane, sahabbansa a mai da su wai katti, wai tana yawo cikin katti tana kaiwa tana kawo katti ko ‘ya'yanta ne, tunda muminai ne, ‘ya'yanta ne. Annabiyu aule bil mu'min min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Ko Abubakar ne ai dan Aisha ne balle sauran mutane, tunda shi mumini ne, ummahatul mu'minin. Ya suke mai da annabi sallallahu alaihi wasallam haka? A'udhu billahi. To wallahi a'udhu billahi da abin da ya faru. Duk wanda yake tubewa manzo Allah manzancinsa, ismansa, kiwon da Allah ya kiyaye shi, wai kuma yace bakin ko za su kwana a nan ko to in sun kwana gidan ubansu, gidan uwarsu, me ne sai me?
Babu. Allah ta mai.
Sai me?
Babu.
Gidan annabi gidan ubansu ne, gidan Aisha gidan uwarsu ne, sai me? Mutane sun kwana gidan uwarsu, sun kwana gidan ubansu. A'udhu billahi. Subhanallah. Allah ke mu sharri masu sharri. Shi Abdul Jabbar ina da mummunan maganganu game da waliyan Allah. Gashi ya zarce ya kai sahabbai, gashi ya zarce ya kai annabi, daga annabi kuma sai Allah. A'udhu billahi. Wallahi annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne amma ba kawai mutane ba. Basharun la kal bashar, bal huwa kal yaquti bayna hajar. Annabi ajmai da shi kawan mutum ba shi da isma kenan. Subhanallah, subhanallah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Hadi ila sirat. Subhana rabbika. To wai an sha giya lokacin daurin auren Khadija sai me? Ba haramta ba. Sai me? In an sha ruwa sai me?
Ba.
Nace an sha ruwa sai me?
An yi magani. Komai.
To a giya kamar ruwa ne a lokacin tunda ba haramta ba. Sauran fa shekara 20, sauran shekara 15 fa a saukar da wahayi a lokacin. Ya kiyaye mu. Ai mu sallah.
اللهم صل على سيدنا
Amin. Amin.
الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.
Amin.